Ina yabo a gare ka ya Allah, sarki ya tabbata a gare ka, ban isa in yabe ka kamar da kai ba kanka ba. Ina salati da sallama ga shugaban halittu Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Bayan haka, yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkamu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allahu ta'ala in za mu tattauna game da martanin da jaridar Daily Trust, wato Aminiya, ta yi wa shahararren malamin addinin Musulunci Sheikh Sani Yahaya Jingir bisa wasu maganganu da yayi, musamman bidiyon sa na ƙarshe wanda ya ikirarin cewa Daily Trust ɗin tare da BBC da wasu kamfanin labarai irin su NTA sun buga labarin cewa abin da ya faɗi cewa Bola Ahmed Tinubu kwata-kwata ba shi da masaniya game da ƙarin farashin man fetur da aka yi, yana ƙasar China, wasu daga cikin mambobin gwamnati da ke yunkurin ɓata masa suna suka ainihin ƙara farashin man fetur. Bidiyon sa shahararre ne.
Shugaban ƙasa Ahmad Bola Tinubu, kana da jin magana, ina roƙonka dan Allah. Masu gaba da Muslim Muslim suna neman wai su sa musulmi su ƙi jininka, 'yan Najeriya su ƙi jininka. Ka tafi nemo wa Najeriya alheri a ƙasar China, sai suka wuf kan ka dawo sai suka ce an ƙara mai. Ko bai ba? Lokacin da aka ce an ƙara mai ɗin, yana ƙasar? Kafin a ƙara yana da haƙƙin ya sani ko babu? Mataimakinsa na da haƙƙin ya sani ko babu? To bayan sun faɗa sai da abin da ya kamata a bada sanarwa sati ɗaya ko biyu, za a yi ƙari, za a yi ƙari, shiru. Sai kawai an ƙara. Wani ma bai ji ma an ƙara ba, sai da aka je gidan mai saka ga wur an canja ya koma kaza. Don faɗa da gwamnatin Muslim Muslim, mai faɗa da Muslim Muslim, Allah ka isar mana a kansu. Wai al'ummar musulmi, anya ba za a gane kafiran nan suna ƙin Islam ba? Su su zagi shugabanninmu na musulmi, su ba ku kuɗi su ce zagi ubanka, su baka kuɗi su ce zagi malaminka, su baka kuɗi su ce zagi shugabanninka. Wace hauka ce ta kama ka? Allah ka kebo bayi. Shugaban ƙasa Ahmad Bola Tinubu, wallahi mun zaɓe ka saboda Allah, ba kuɗi ka bamu ba. In kuɗi ka bamu muka yarjejeniya da kai, ka fito ka gaya wa duniya. Jama'a, muna son gwamnatin Muslim Muslim ko akwai mara santa? Muna so. Saboda Tinubu ko dan Allah? Don Allah. Saboda Tinubu ko dan kuɗi? Don Allah. Saboda Tinubu ko dan kabilanci? Don Allah. Allah ka karɓa mana. Kar ku yadda ku yi wasa da ƙuri'aku. Ko yan yara da kuka fito wai zuwa zaɓen local government, wai masu wani yana so, wani ya so, ku 10 a kansila ɗaya, ku bar wa mutum ɗaya. Amma ba dan ni ba, dan Allah. Jama'a, dukkan unguwa mu je, duk wanda ya yi mana taurin kai kar mu zaɓe shi. Mu bi ƙuri'unmu a gwada a gani. Aka ce ai yanzu an koma yayin murɗiya. Kai, na ce komai nisan dare, insha Allahu murɗiya za ta ƙare wata ran. Yanzu ai an ce za a rinka sakowa ƙananan hukumomi kuɗin su kai tsaye. Allah ka sa a sako mana zaɓen mu kai tsaye. Gaban ƙasa Tinubu, ka tausaya wa talaka kuma.
Waɗannan maganganu na Sheikh Sani Yahaya Jingir sun janyo cece-kuce mai girma, inda wasu suke ganin zallan rashin tausayin talakawa ne a yanayin da mutane suke ciki. Jingir bai mai da hankali akan halin da talakawa suke ciki ba, kawai damuwarsa shine za a ɓata wa Tinubu suna. A maganin Sani Yahaya Jingir a maganar da ake yi akan Sheikh Sani Yahaya Jingir ba su masa daɗi ba. Hakan ce ta sa daga ƙarshe ya fito ya martani a cikin wani bidiyo, inda ya ce a satin da ya gabata an yi abubuwa waɗanda suke ba su masa daɗi ba, an ɓata masa suna, an yi cece kuce, an ce ya faɗi magana ba ta da tushe. Don haka ga tushenta, tushenta shine ya je a Daily Trust, NTA da sauransu.
Wani tsabar rashin adalci da suka mun satin can, aka cika sararin sama yanar gizo. Daren baɗaya ce gizo sarkin ƙarya, wanda littafinsa yanar gizo yana reference da ƙarya. Ko gashi nan ji su, Alhaji Sani baya ta talakawa, yana goyon bayan Tinubu. In ji su ba wani bai ji ba dai wani ya ji. Suka rikita masu miƙa musu kunne. Kunnanka ya zama na banza, Farfaganda zagin Islam ne kake haddacewa wajen yaba musuluncin banda kai. Allah ka keɓo bayi. Suka cika radada. To wai mai Alhaji Sani, ku duba wahalar nan da ake ci, mai ya yi tsada, sai zo ya ce wai Tinubun ma bai sani ba, ya zama malam fada ji su, yana bin gwamnati. To kai mai zagi na akan nace shugaban ƙasa Tinubu bai sani ba, to ni da inda na ji gurin da na ji kuma kai ma da kanka na san kana yarda da gun. Ɗaya, saboda an yi mulkin mallaka, wasu a guje suke yin sallah asuba, ina zuwa kake sauri? Ya ce BBC. Ya bar sallah mai nutsuwa don jin BBC, ko ba a samu? Ashe irin wayannan sun yarda da BBC. Wayansu kuma ce tara za su saurari NTA a Najeriya, suke muryar gwamnati ce suna ana faɗa. Wayansu kuma suka ce ga jarida Arewa ana mata kiranin gaskiya, Daily Trust. Dai ka gani a Daily Trust su sun yadda. To tunda ku kun yarda da BBC, kun yarda da NTA, kun yarda da Daily Trust, to sai BBC suka ce shugaban ƙasa bai sani ba. Suka ce Daily Trust ta ce shugaban ƙasa bai sani ba. Sannan NTA suka ce shugaban ƙasa bai sani ba. Tun ran Alhamis da ta wuce labaransu ya riga ya fito. Ne kuma na da mutane masu gaya mun, aka ce ga abin da NTA suka faɗa. Sai naga kuma 'yan zagin gwamnatin musulun sun yi ca. Da na zo wa'azi sai na ce to ai an ce ma shi shugaba Tinubu ma bai sani ba, aka yi ƙarin mai. Ke kenan kun ji Alhaji Sani ya koma goyon bayan gwamnati, in ji su, ya ce wai shugaban ƙasa bai sani ba. A ni ba ni na ce ba, BBC ce ta faɗa da Daily Trust da NTA. Na ga kuma ka yarda da labaransu, na ce wata murya ta ce bai sani ba. To tun da ba ka san a faɗa, in za ka yi adalci, zagi BBC da farko, zagi NTA ta biyu, zagi Daily Trust ta uku, zagi Alhaji Sani da ya ce an faɗa ya yi nuni da su.
Allah ƙara ma kariya.
To jama'a, in dai dan cewa shugaban ƙasa bai sani ba ne za a yi zagi, a bar BBC, a bar Daily Trust, a bar NTA. To sai ni da na ciro daga gare su, Alhaji Sani ya yi kaza, babu babu kaza. Waya ko ta ina ga masu sauraron wayan suna gaya mun, wayan su hankalinsu ya tashi. A kara makalla wani abin ko an gaya maka karkarin ga garajen faɗa, wayansu masu baka labaran wataƙila ba su tantance ba. To wanda ba tantance ba, BBC ce mai bani labaran, yawa NTA ce mai ban labaran, yawa Daily Trust ce mai ban labaran. In ta bani labaran ba na yarda da shi sosai, amma wata ran tun da na ga kun jarabtu da su, sai in ce wasu sun ce bai sani ba, hakan kuma na yi. To wanda wani zai tambaye ni, Alhaji Sani, a fahimta ka me yasa ba su zagi BBC ba, ba su zagi NTA ba, ba su zagi Daily Trust ba, kai suka zage ka? Na ce a na san laifi na abunsu. A ce menene laifin? Na ce Muslim Muslim. Kai ma mai shiga tawagar 'yan zagin Muslim Muslim, ka je kai ta zagi na akan Muslim Muslim, ina baka tabbaci da dahir da yardar Allah ba zan fasa ba.
Kuma so kake ka ce min ne kana tausayin talakawa, kai ɗan duniya? Eh, ai da ya kamata ya ba shugaban ƙasa shawara ya dawo da tallafi. To kai ka bayar? Ya ce shi ya bayar. Na ce to kai talaka na ne, don na riga ka faɗa tun ranar buɗe guzafe. Gara mai kai a bayan fage kake faɗa ne, a gaban gwamnatin Tinubu na faɗa, da ministocinsa, da shugaban tsaron gwamnatinsa, da mataimakinsa, da mu 'yan goyon bayan Muslim Muslim. Na ce ya mai girma shugaban ƙasa Ahmad Bola Tinubu, na ce ka dawo da tallafin mai. Kai ne baka ji ba. Jama'a, na faɗa. To ne wannan ne za ka yi gwaninta da shi? To kai talaka na ne, dan na riga ka. Ko ba haka ba? Ka tsaya ko da ka banni na daka shegu.
Ce uwa masu kallo, Allah muku ba da jima ba da wannan ikirari, Daily Trust ta fito ta ƙaryata maganar Sheikh Sani Yahaya Jingir, inda ta ce fact check, wato bincike na gaskiya. Shin gaske ne Daily Trust ta buga rahoton cewa Tinubu ba shi da masaniya game da ƙarin farashin kuɗin man fetur kamar yadda Sheikh Jingir ya yi ikirari? Wannan shine abin da suka faɗa. Sannan suka ce da'awar shahararren malamin addinin Musulunci kuma shugaban ƙungiyar Izala Sheikh Sani Yahaya Jingir ta janyo cece kuce. Daga nan gurin suka fara bayani filla-filla cewa a makon da ya gabata NNPCL ta sanar da wato ƙarin farashin man fetur wanda ya tashi daga naira 568 ko 617 zuwa 855 ko 894 a kowace lita, la'akari da yanayin kowane waje. Wannan shine abu na farko da suka fara wato hakaitowa abin da ya faru na ƙarin farashin man fetur. Daga nan gurin suka fara tsokaci game da waɗannan bidiyo na Sheikh Sani Jingir, cewa a wani bidiyo wanda yake yawo a social media, malamin ya yi da'awar cewa an yi ƙarin farashin man fetur ba da sanin shugaban ƙasa Tinubu ba. Daga nan gurin suka hakaito maganin da ya yi filla-filla cewa Bola Tinubu, kai mai jin magana ne, ina haɗa ka da Allah, masu yaƙi da Muslim Muslim suna so su sanya musulmai 'yan Najeriya su daina son ka, alhalin ka tafi ƙasar China ziyarar da za ta zama alheri ko za ta zo sakamako mai kyau ga 'yan Najeriya. Suka ce sai dai a wani sabon bidiyon nasa, Sheikh Sani Jingir ya dage cewa ya samu bayanansa ne daga majiya mai ƙarfi. A tun da kun yi imani da waɗannan kafafen yaɗa labarai, sai suka kawo cewa ya ce BBC, NTA, Aminiya su ne suka buga wannan rahoto. Wannan shine abin da BBC a afwan, wato Daily Trust suka wallafa. Daga nan gurin sai Daily Trust suka ce malamin bai iya bayar da wata kwakwarar hujja da za ta karfafi abin da ya faɗi ba, bai iya kawo wani link na labarin ba ko wani shafi na yanar gizo wanda yake ɗauke da rahoton ba. Akasin haka ma, Daily Trust a baya ta buga rahoton yanda shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya yi wata ganawa da wasu 'yan Najeriya a Beijing na ƙasar China, inda ya tabbatar da ƙarin farashin man fetur, ya kuma siffanta hakan da cewa wata manufa ce ta ciyar da Najeriya gaba. Duk bayan wannan, ƙarshe Daily Trust sai suka ce verdict, wato kamar hukunci, za su yi hukunci game da maganar Sheikh Sani Yahaya Jingir. Suka ce wato abin da ya ikirari is not true, as Daily Trust did not report that wato President Tinubu was not aware of the recent increase in fuel price. Wato abin da ake da'awa ko aka yi ikirari ba gaskiya ba ne ba. Daily Trust kwata-kwata ba su wallafa cewa wato Tinubu ba shi da masaniya game da ƙarin farashin man fetur ba. Wannan shine takaitaccen martani da wato Daily Trust suka yi wa Sheikh Sani Jingir game da maganganun da ya yi cewa suna cikin waɗanda suka buga labari. Dukan karo comment section, abin da mutane suke ta magana akai ya suna nuna rashin jin daɗin su game da yadda malam ya waɗannan maganganu. Wasu na masa uzurin cewa ta iya yiwuwa ya samu labarin ne daga wasu mutane waɗanda yadda da su suka yi magana da ba haka take ba, ba su fahimci abin ba, ko kuma wata manufa ta sa suka yi masa ƙarya ya dogara da su, shi kuma ya zo ya faɗa. Ko kuma ta yiwu shi kansa ne wannan magana da suka buga na cewa Tinubu a China ya gana da wasu 'yan Najeriya, ta iya bai fahimci abin yadda ya kamata ba, yanayin uzurruka na ɗan adam ya masa gurguwar fahimta. Duk maganganun suna cikin abin da wasu suke hari a suka riƙa faɗa, yayin da wasu suke ta maganganu akan cewa to fa wannan martani kenan na Daily Trust, saura na BBC, saura na NTA. A taƙaice dai, Sheikh Sani Jingir a matsayinsa na dattijan malami mai shekaru ya faɗi magana da aka musanta inda ya jiyo wannan magana. Da haka ba su suka wallafa ba, domin a ƙarshe Daily Trust sun ce bai iya kawo kowane irin link na kowane shafin yanar gizo ba, ba nasa ba, ba na waninsu ba, wanda yake tabbatar da inda aka buga labarin. To yan uwa masu kallo, Allah muku rahama, abin da za mu faɗi game da wannan shine, Da farko shi Sheikh Sani Yahaya Jingir mu masa uzuri, ba ma ganin cewa ya faɗi wannan magana ba sa ƙarya. Ba zai malamin addini kamar sa wanda ya shafa shekaru aru aru yana karantarwa a ce sharar ƙarya, ba zai yiwu ba. Ba mu ce wanda yake mustahil ba ne ba, ja'izi ne, amma kuma in muka duba da yanayin shekarunsa da kasancewarsa malami, muna kyautata masa zato, labarin ne ya zo masa a yanda bai dace ba. To da wannan ne muke nasiha ga shi Sheikh Sani Yahaya Jingir ya takaita yawan maganganu akan siyasa. Kuma wannan shine abin da ake ta tsoratar da malamai, malamai su takaita karkata ga 'yan siyasa. Shi malam ya fi ni sanin wannan. A cikin magabata tun daga zamanin tabi'ai da 'yan bayansu, akwai malaman da saboda rakanar su zuwa ga gwamnati aka ƙi karɓar ruwayarsu. Daga cikin malaman hadisi ana ganin cewa makwaɗaita ne, sun tare wajen gwamnati. To da wannan aka raunata su, wasu ya zama da cewa sun sami wato tawaya a cikin malantarsu. Saboda da'iman idan malami ya lazimci gwamnati, ana jin tsoron wannan zai sa ya iya yin ƙarya don ya kare muradun gwamnati. To kaga shi malam ba ma kallon sa a matsayin wanda ya ƙarya, amma an kawo masa magana da ba haka take ba, saboda san gwamnati da yake yi, yayi saurin isar da abin da bai tabbata ba, yana zaton daidai ne. Da haka ya kamata malamai su takaita. Muna ƙara kira ga Sheikh Sani Yahaya Jingir ya mutunta wato shekarunsa. Muna ƙara kira ga Sheikh Sani Yahaya Jingir ya mutunta malantarsa. Muna kira ga Sheikh Sani Yahaya Jingir ya mutunta ƙungiyar da yake jagoranta, ya duba irin dubunnan mutane waɗanda ke ƙarƙashin mulkinsa, waɗanda suke tafiya ƙarƙashin jagorancin shugabancinsa, ya tsare mutuncinsu ta hanyar takaita tsoma baki akan lamarin siyasa. Abin da aka riga aka yi na tallata musulun musulun an riga an yi, ya wuce. Kamata a ce yadda gwamnatin ta zo take gana wa mutane mugunya azaba, ya sumu nahun su al'azab, idan har bai iya fito ya soki gwamnatin ba, kyautuwa ya ja bakinsa ya shiru. Ƙoƙarin kare gwamnatin zai sa a munanta masa zato. Kuma wannan ya isa zama darasi ga sauran malamai da su taka tsantsan da shedanin 'yan siyasa. 'Yan siyasan nan sun fi shedan, sun fi dujal saurin farautar zuciyar mutum a wannan lokacin da aka mayar da kuɗi ya zama kamar lumfashin mutane. Idan kana so ka samu, ka bi su. Idan ka saba musu, su hana ka. Wataƙila ma hanyar da kake dan samu su saman ma da matsala. To dole ne malamai sai sun yi takatsantsan dan gudun kada a zama musu da kimar su ta addini, kada kuma a zama musu da kimar su ta shekaru. A ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wataala ya mana gamdakatar, ya ba mu dacewa duniya da lahira. Wa sallallahu wa baraka ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.